والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Kafin mu fara akwai ɗan tambayoyi kamar haka. Mai tambayar farko yana cewa menene hukuncin mutumin da ya mutu alhalin yana cikin aiwatar da zina, ko kuma ya mutu yana cikin shan giya? Domin na ji waɗansu suna cewa wanda duk ya mutu a wannan hali ya kafir, saboda manzon Allah ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, zuwa ƙarshen hadisi. A hakikanin gaskiya dukkan wanda ya mutu yana aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka, wato a cikin wannan yanayi da ya samu kansa akwai barazana cewa ya mutu cikin mugun hali, domin dukkan wanda ya mutu a cikin sabon Allah alal akalla bai samu husnul khatima ba. To amma wannan baya nuna cewa wato ainihin mutum ya kafi, domin da zina da shan giya da dukkan wani aiki daga cikin ayyukan da suke ba shirka ba ba kafirci ba, ana ƙirga su a matsayin kaba'ir ne. Mai su yana da laifi, in abin yana da haddi a nan a masa haddi, sannan kuma in baya da haddi a nan Ubangiji ta'ala ya kama shi da shi gobe kiyama ko kuma ya yafe masa, tunda Allah ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma dai matsayin suna na a matsayin sa na mummuni, da haka wannan baya hana a yi masa sallah, a yi masa likkafani, a ji a birnin shi a makabartar musulmi. Sai dai lokacin da za a yi masa sallah kar a ga manyan mutane da ake kimanta su ababen koyi a gari a wajen, sai a tattaro sauran gama garin mutane su yi masa sallah, dan wannan ya zanto wa'azi ga masu irin wannan halin cewa su ba su daina. Mai tambaya ta gaba yana cewa ya halatta mutum ya koye wani abu na ilimi in ya san cewa sanar da wannan abu zai iya jawo rabuwar kai tsakanin al'ummar musulmi ko kuma wata gagarumar fitina? In ya halatta idan ɓoye abu zai kawo maslaha mutum ya ɓoye shi, ba wai da nufin ya ɓoye shi ba har abada, har zuwa lokacin da matakin mutane na fahimta da wayewa zai kai a faɗa musu, to sai ya faɗa. Amma ɓoye shi san san sai da ba za a faɗa ba shi kenan har illa masha Allah, wannan kuskure. Amma mutum ya ɓoye abu zuwa lokacin da matakin fahimtar mutane zai kai a faɗa musu, wannan ya halatta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake da Mu'adh bin Jabal, a tadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Yace Allah wa rasuluhu alam. Manzo Allah ce haƙƙin Allah da ke da shi akan bayi su bauta masa shi kadai, kansa hada shi da kowa. Haƙƙi da bayi suke da shi a wurin Allah, in har sun yi wannan Allah ba zai azabta su ba, ba zai musu azaba. Ma'ana matuƙar mutum ya tabbatar da kalmar shahada, to yana da kyakkyawan alƙawari cewa Allah ba zai masa azaba. Ko da yana da ayyuka na kaba'ira, akwai wa'idi razana suwa cewa akwai wuta, amma ta yi Allah ya iya gafarta. To Mu'adh bin Jabal sai ya koya wannan hadisi bai faɗa ba sai lokacin da yake dab da mutuwa. Dan lokacin da ya cewa manzon Allah, da tun da haka ne bari in je in ba mutane bishara. Sai manzon Allah ce la tubashshirhum bi yaqin, kar ka musu bishara dan sun su dogara da kalmar shahada su bar aiki. Kaga matakin su na ilimi bai so su fahimta. To da haka irin wannan yanayi idan mutum ya koya wani abu na ilimi da yake ganin faɗin sa zai jawo wata gagarumar fitila, kila a rasa rayuka da dukiyoyi, to ya kamata ya tafi. Ko kuma faɗin sa abin akwai abubuwa da suka fi shi muhimmancin da faɗin wannan ƙaramin sai ya jawo waɗancan masu muhimmancin kuma a watsar da su. To duk sai mutum ya abin nan, wannan dai abin da ake kira fiqhu da'awa, sai mutum na da shi zai iya bambance irin waɗannan al'amura. Me hukuncin mutumin da yake wato sumbatar yarsa? Akwai yarsa mace kuma babba baliga ce, amma idan ya dawo daga tafiya har suke kama shi su rungume shi, ko kuma shi ya kama ta rungume, tana murnan babanta ya dawo har kuma ya sumbace ta. Shin hakan ya saba addini? A gaskiya haka bai saba ma addini. Dan mutum kawai ya rungume yarsa ko ita ta ya dawo daga tafiya ta rugu a ta rungume shi suna murna. To da ya saba al'adar garin ku, amma bai saba addini. A garin ku ba a yi, amma a garin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi. Inda Annabi ya gidan Fatima da ta so ya gari rungume su, Fatima ɗansa matar Ali bin Abi Talib. Ko manzon Allah ya zauna tsakanin su da mijin, mijin na nan dama, ita Fatima da nan.
Kuma suna matsa da shi, kowanne jikin shi ya taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk ya faru, hadisi kuma yana cikin sahih. To sai dai in mutum yana cikin mutanen da sun sha bamban da sauran jama'a. Mutumin da ya sha bamban da sauran jama'a shine mutumin da ɗabi'unsa da halayensa ba na mutane da aka saba ji ko gani ba ne. A yadda aka saba ji ko gani a cikin bil adama, mutum ba zai yi sha'awar dukkan wata mace wadda take muharrama sa, sawa'un ƙanwarsa, ƙanwar mahaifiyarsa, yarsa, yar mahaifiyarsa, ballantana ɗansa ta cikin sa, ba yadda za a yi sha'awar wannan shi aka saba ji aka saba gani. To amma akan samu mutum mai ɗabi'a irin ta bunsuru wanda shi ba ruwansa, muharramarsa ma zai iya sha'awar. To idan mutum yana cikin irin wannan halin, to wannan haramun ne ya ce zai rungumi ko da ƴarsa ce, ko da ko tana masa lalle ne dawowa. Sannan wajen sumbata, malamai suka ce ko da mutum zai sumbaci yarsa mace, duk da cewa ba haram ba ne a cikin addinin musulunci, amma zai sumbaci gaɓar da take ba ta isar da sako da wuri. Mutum ne ya sumbace ta a kuma ko a kan goshinta babu laifi, amma ya sumbace ta a baki, baki yana saurin karɓan sako daga wajen mutane guda biyun da suke baligai, musamman kuma na jinsi daban-daban, namiji da mace. Da haka bai kamata ya yi haka. Ina ba ta an fahimta. Da haka sumbata da zai bai wuce goshi ba, bai wuce kafaɗarsa ba, bai wuce kumatunsa, amma ban da baki. Wannan shine kawai abin da zaki. Wannan ita wata addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake karantawa idan ya yi kama kafin ya fara sallah. Wannan mun saka da du'a yin istiftahi, tana da siga daban-daban. Akwai subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Idan wannan kawai kai kai subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Akwai kuma mai jadduk wajen da ke fata samawati wal arda hanifan wa ma ana min mushrikin ila akhir. Wannan addu'a ce daban-daban, sai ka samu wani malamin sunna da ke kusa da kai sai rubuta ma ɗaya ko biyu sai ka haddace kai. Wannan ya rubuto sunan shi Baba Gana Umar da san daga custom area, kamar yadda ya faɗa, ba shi da lafiya, yana cikin mahalarta wannan karatu, ke fatan wasu taimaka masa Allah ba shi lafiya. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya warkar da shi, shi da dukkan sauran uwa da ba su da lafiya. Yace na ji wani hadisi da aka ce manzon Allah ya ce gida idan akwai kare mala'ikun rahama ba ta shiga. Sannan kuma gida idan akwai hoto mala'ikun rahama ba ta shiga. Me inganci wannan hadisi? Wannan hadisi ne inganta. Gida idan akwai kare mala'ikun rahama ba ta shiga. Haka gidan da yake akwai hoto. To amma an yi rangwame idan mutum ya ajiye kare ɗin ne don yi masa gadi, kawon a gida ko a gona, wannan babu ne. Amma dukkan wanda ya ajiye kare ba da nufin yin farauta da shi ba, ba da nufin karen zai masa amfani wajen gadi ba, har kawai dai shi na sha'awar kare, to a kowace rana ana rage masa ladan. Kamar da wani hadisi mana cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyukan sallah da zaman karen yana zo zai. Allah ya tsare. Wani ne ya aure sai aka wayi gari kuma ya tashi da azumi, sai aka ce mai sai cewa ai an ce da ma duk wanda ya sabon aure to zai wayi gari da azumi. To shi wannan wani irin azumi ne, ko da ke rukun baki yake ne sai azumi. Farko dai babu rukun baki a cikin addinin musulunci, ko dai azumi ko da azumi. Duk wani abu da za mu ce rukun baki rukun baki, akwai malaman fuqaha da suka dan yi isara zuwa gare shi, amma Allah hakika in ka fito ran hadisi babu wani rukun baki, ko dai kai azumi ko kuma ce baka azumi. Dan menene inda za a ce rukun baki ko ba ce ka waye gari baka san wata Ramadana ya tsaya ba, ka ci abinci za ka baka labari ai dai an ba da sunan wata ya tsaya. To kaga nan me za ka yi? Sai ka kame bakinka, ka yi rukun baki bayan sallah ka rama wannan yini. Abin da ya dace da sunna sai ka yi niyyar azumi ka ci gaba da azumin ka daga wannan lokacin, babu wata ramuwa a kanka bayan sallah. Wannan shine abin da hadisi ne a cikin Bukhari cikin Muslim. Babu wani ramuwa a kanka, ba wata ramuwa. Manzo Allah ya fito a ranar ɗaya daga cikin ranakun Ashura, a lokacin azumin Ashura wajibi ne kafin azumin Ramadan. Waɗansu sahabbai sun ci abinci, waɗansu ba su ci ba. Yace dukkan wanda ya riga ya ci abinci ya kame bakinsa, wanda bai ci ba kare shi domin yin ranar azumi. Duk jama'a suka kame bakinsu kuma bai ce a rama a gobe ko a jibi ba, tare da cewa a wannan lokacin azumin Ashura wajibi ne. Sai wannan ya nuna idan baka samu labarin ganin wata ba sai da gari ya waye, ko ka fara cin abinci ko baka fara cin abinci ba, da an ce an ga wata a wannan lokacin suka kulla niyyar azumin na Ramadan, shi kenan suka ci gaba da azumi ba rama ko ɗaya kan. Duk wanda yake rama ce baka dalili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan ana cikin sallah na farilla ko na sunna, yawanci nukan yi addu'a ta roƙon gafara ga mahaifana, amma kuma suna nan da rai da riga sun mutu ba ya halatta? Wato sun mutu za a yi musu addu'a, suna da rai za ka yi musu addu'a, bayan da su kuma za ka yi musu addu'a.
Mai tambaya ta ƙarshe ce shi yana aiki ne na wutar lantarki. To yawanci mutane sukan samu matsala na rashin biyan wutar lantarki, sai dai ka zo ta yanke musu. To ya halatta idan aka kira shi aka ce zo ya hada irin hada wannan ta bayan fage? Bai halatta ba. Eh, wanda ya halatta ka da dalilin sa na miji. Ka je ka kibiyan ne fa. Kuma ne ka zo ka yanke da maka biya ba. Shi ke suka kira kuma zuwa hada. Wanda ya hada maka ya ta ayyana lil ismi ruwa. Abin da kai ta'addanci sunansa. Bai kamata a taimaka wa kai ta'addanci. Idan sun yanke maka ta hanyar zalunci da ya halatta, amma matuƙar kai ne aka kawo bil ka biya ko na wuta ko na ruwa, sannan ka je ka nemo wani mai gyaran wuta ko gyaran wuta zai hada, abin da kai sunan ta'addanci dan baka biya da abin da ake bin. Da haka duk wanda ya taimaka maka kuma ya taimaka alal ismi wal udwan. An fahimta da kyau? Amma idan su ne suka zalunce ka, wannan kana da dama ka ɗauki haƙƙin ka ta wannan hanya dan kana da haƙƙi. Amma misali ka iya ya ka je ka biya ne ba har ma yanzu kai ne kake da bashi a kan na wata ɗaya ko biyu, za ka samu ɗansa azzalumai cikin suka yanke ma, kaga za ka haɗa kayan ba ka da laifi. Amma ne ka ce kun ka kai biya, sai kun je ka kira wani daga bayan fage zai haɗa maka. To kun yi ta'awuni alal ismi wal udwan. Allah ko yake wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Ya bi kuka fara ba. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 7, wato cikin wannan sura mai albarka, suratul Hadid. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 8. Aya da muka tsaya a kan jiya: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fihi wallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Ubangiji ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon sallallahu alaihi wa sallam, kuma ku ciyar daga cikin khalifofi akan da haka waɗanda suka yi imani cikin ku kuma suka ciyar da dukiyoyinsu suna da lada mai girma a wajen Allah. To su kuma Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. والذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Ubangiji ce wa ma lakum la tu'minuna billahi, me ya same ku sai da kuke yin imani da Allah, war rasulu yad'ukum li tu'minu bi rabbikum. Gashi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kiran ku don ku yi imani da Ubangiji. Wannan da kafirai ake, me yana ku yi imani? Menene na wahala a cikin furta kalmar shahada? Tabbatar da Allah ilahantaka tasa, cewa shi kadai ya halitta. Ai kun yi da wannan, yanzu shi kadai ne abin bauta kuma saboda kafirta da shi. Wa ma lakum la tu'minuna billah war rasul wa inna wal hal wal hal anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Gashi kuwa alhalin manzon Allah mai kiran ku don ku yi imani da Allah. Wa qad akhadha mithaqakum, hakika shi Allah ya riga ya riƙe alƙawarin ku in kuntum mu'minin, in kun zanto mu'mini. A wata qira'a wa qad ukhidha mithaqukum, alhalin an riga an riƙe alƙawarin ku in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'mini. Menene alƙawarin? Shi alƙawarin da Allah ya ɗauka da kowanne ɗaya daga cikin mu tun muna matsayin ƙwayar zarra a gaban bayan Annabi Adam alaihi salam. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim, ya ce alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Ubangiji ta ala alƙawari da kowanne ɗaya daga cikin mu, mun mu da wanda ba mun mu ba, mace da namiji, cewa ba ni ne ubangijin ku ba wanda na cancanta a bauta min? Dukan mu muka ce bala, eh mun ji mun gani kai ne Ubangiji. To amma da muka rayu a duniya sai waɗansu suka cika wannan alƙawari, waɗansu suka saba. To irin wanda suka saba din ya kace manzon Allah ya kiraye su, don me ba za ku yi imani ba? Wa qad akhadha mithaqakum, alhalin Allah riga alƙawari da ku kan cewa za ku yi, kun ce in kuntum mu'minin. Huwa allazi yunzilu ala 'abdihi, Ubangiji ta'ala shine wanda yake saukar da alqur'ani ala abdihi kan bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, li yukhrijakum min adh-dhulumat, dan Ubangiji ya fitar da ku daga cikin duhu, dangin duhu na bata, ila nur, ya zuwa ga haske guda ɗaya na imani. Tafarki na musulunci tafarki ne guda ɗaya, amma tafarki na ƙasa hanyoyi ne ababen kidayawa masu yawan gaske. Shi yasa in an tashi siffanta tafarkin musulunci sai a ce hanya ɗaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Kaga sirati mustaqiman ba guda ɗaya ba, amma as-subul hanyoyi daban-daban na ƙasa kenan wanda ba ta iya gudannuwa, suna da yawa ƙwarai da gaske. Ubangiji ce hadha siratun alayya mustaqim, هذا صراط علي مستقيم. Kuma yake wa ala Allah qasdu sabil wa minha ja'ir wa law sha'a lahadakum ajma'in. Tafarkin musulunci guda ɗaya ne, amma hanyar ƙasa tana da yawa. Shi yasa dan suna da yawa sai aka ce az-zulumat, kaga duhu bayan duhu, ba ce zulma ya zan duhu duhu ɗaya ba. Amma tun da tafarkin musulunci ɗin za ka ce an-nur, ba ce al-anwar ba, ba dangin haske ba ne, a haske ne guda ɗaya, tafarkin guda ɗaya ne. Amma wani na iya cewa wannan magana ta za ta samu shiga ne kafin mu ci karo da ayar da ke cikin suratul ma'ida. Da Allah ya ce yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam. Tafarki ne da yawa, amma da aka ce tafarkai na shari'a. Me bambanci da as-subula da ke cikin wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi? Dan ta an ce kar ku bi tafarkai, sai dai ku bi guda ɗaya. Nan kuma sai aka ce Ubangiji ta'ala na shiryar da wanda ya datar da shi zuwa ga mai subul salam wa yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Shine Ibn Qayyim ke cewa waɗannan subul ne fi tariqin wahid, hanyoyi ne daban-daban amma a cikin babban layi guda ɗaya. Rassa ne daban-daban a cikin itaciya guda ɗaya. Ina ga ban fahimta, subulul islam ke. Yanzu kaga sallah sabilun min subulillah, zakka sabilun min subulillah, haka biyayya ga iyaye, haka haƙƙin iyaye, haka haƙƙin makwabta, dukkan wata doka da Ubangiji ta'ala ya tsara kamar reshe ne cikin babban reshen na itaciyar imani. Al-imanu shajara wa laha absan. Shi yasa manzon Allah ke cewa al-imanu 67 shu'ba. Wato musulunci dore ya dore akan 60 yanki yanki 60 da wani abu ne. A alaha shi ne la ilaha illallah, wa adnaha shi ne imatatul adha an tariqi, ya ce wal haya'u shu'batun min al-iman. To a sai ka ga mu shu'ab ne daidai da shu'ab din da manzo Allah ya faɗa, su ne subulul salam da ke cikin suratul ma'ida, dukkanin su da farko ne guda ɗaya. Haka su ake nufi a ƙarshe ƙarshen suratul Ankabut, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kaga sun subul ne kan subulul salam, nan Allah ke subulana, amma waɗanda da Allah ya ce bi, da Allah ya ce kar a bi su, bai jingina su zuwa ga kansu, bai jingina su kuma zuwa ga aminci ba, sai ce wala tattabi'u subula, kar ku bi tafarkai hanyoyi wanda suka saba manzon Allah. Amma nan da yake subul salam, hanyoyin da manzon Allah zai su, ma'ana da sallah da zakka da azumi, dukkanin su suna cikin asalin ne abu guda ɗaya, shine imani. Haka din da Allah ce subulana wa inna Allah lamal muhsinin, suna hanyoyi ne daban-daban amma dukkan su cikin musulunci. In kana so ka ƙara fahimta, ɗauki hadisin Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwanta barci wata rana, sai mala'iku suka zo guda biyu, ɗaya yana kusa da kanka, ɗaya na wajen ƙasa. Sai ɗan ya ce mutumin fa barci yake, sai ce a'a, barci yake a ido amma zuciyarsa a farke. Sai ya ce za mu buga mishi misali. Yace wani misali za ka buga? Yace ka san misalin sa kamar misalin mutum ne ya gina gida, ya cika shi da kayan alatu, ya shirya kayan abinci don walima, don liyafa. Sai ya samu mai shela guda ɗaya, ya ce je ka wajen taron jama'a ka gayyato musu don su zo su ci wannan abincin na liyafa da na shirya a gidana yau. Yace to dukkan mutumin da ya saurari faɗin wannan mai shelar ya kuma bi shi, to zai sami shiga wannan gida don ya ci abincin wannan liyafa. Dukkan mutumin da ya ƙi sauraron wannan mai shelar, ya ƙi masa biyayya, ba zai je wannan gidan ba, ballantana ya ci liyafa da aka shirya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Yace to kamar haka ne manzon Allah yake. Ubangiji ya yi katin gida shine aljanna, ya cika ta da kayan alatu, sai ya kira ɗan shela, ya ce je ka kira mutane ka ce su biyo ka je. Sai ya zo yana ta shela, ku zo mu tafi, sai mutane suka ce za su je su shiga wannan gidan.
Yace to haka manzon Allah ya ce dukkan wanda ya bi manzon Allah ko shakka babu ya biyayya ga Allah. Dukkan wanda ya saba manzon Allah ko shakka babu ya saba ma Allah. Wa Muhammadun farqun bainan nas. Haka wannan mala'ika ba ya ce biyayya ga manzon Allah ita ce ke zama da gardama tsakanin mutane, a gane mumini da wanda ba mumini. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce duk hanyoyi gaba ɗaya na shiga aljanna a toshe take sai ko ba ɗaya, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka duba manzon Allah babu yadda ya shiga aljanna. Shi kadai Allah ya lamunce ma shari'a in ka bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balagh. Dukkan wanda ake wa biyayya a duniya, duk girman sa, duk shekarun sa, ana masa biyayya ne gurgurdan yadda yake bin Allah yake bin manzon Allah. Da zaran ya kangare wa Allah, ya kangare wa manzon Allah sai gani. Haka sai da ya faɗa mutane, ati'u li ma ata'tu Allah wa rasul. Ku bi ni yayin da na bi Allah na bi manzon. Yace fa idza ataytuhu ma fala ta'ata li alaykum. In na saba wa Allah, na saba wa manzon Allah, ba wata biyayya da su ko ya kama gaba. Allah fa yukuddam li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, dan ya fitar da ku daga cikin dangin duhu zuwa ga haske na imani. Wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim. Lalle Ubangiji ta'ala mai rahama ne a gare ku ko mai jin kai ne a gare ku.
ما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ce wa malakum, sun me ya same ku ne Allah tun ku fi sabilillah, ba sa son ku ciyar da dukiyar ku dan addinin musulunci ya ci gaba. Duk aiki da ya shafi addinin musulunci, ko gina makaranta, ko gina masallaci, ko ɗaukar nauyin mai wa'azi da zaka tura shi wani surkukin daji inda waɗanda ba musulunta suke dan ya kira zuwa ga addinin musulunci, ko ka sai motar da za a yi da'awa, ko mashin ɗin da za a yi da'awa, amma sai kasance ba ka yi. Dan me ba za ku yi wannan ba? Walillahi mirasu samawati wal ard. Alhalin ko Ubangiji ta'ala shi ke cin gadon sama da ƙasa. Ma'ana halittun ƙasa duk abin da suka tara za su mutu su bari, Allah ya gaje ƙasa da wanda yake kanta. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Ubangiji ce mu za mu gaje ƙasa da wanda ke kuma zuwa gare mu ne makoma dukkan jama'a. Ku sani cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Ba sa yin daidai a cikin ku wanda ya ciyar da dukiyarsa min qabl al-fath, tun kafin buɗe Makka, wa qatala, ya kuma yi jihadi, baya yin daidai shi da wanda yake man anfaqa min ba'd al-fath wa qatal. Amma ba ambace shi ba dan hankalinka na iya hararo shi ko da ba faɗe shi. Wa bi diddiha tatamayyazu al-ashya. Dai idan an faɗi kishiya za ku gane kishiya, da an ce sama ka san kishiyar ta kasa, da an ce fari ka san kishiyar ta baki. Tunda aka ce ba za su yi daidai ba, wanda ya ciyar da dukiyarsa ya kuma yi jihadi kafin a buɗe Makka ba za su yi daidai ba da wa kenan, da wanda bai ciyar da dukiyarsa ba, bai yaki ba sai bayan an buɗe Makka. Amma ba sai an faɗi wannan mutum ba, sai aka ƙyale sai dai ka kaddara cikin zance. Dan Alqur'ani yana son kai ibada wajen tunani, fa atabiru ya ulul absar, sanya lura din dan ka gano abin da ba a faɗa ba, kai izina da wanda aka faɗa din sai da kai gane wanda ba faɗa ba, ibada ce. Tadabbur kenan, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ulaika a'zamu darajatan, waɗancan sun suka fi girman daraja. Da aka ce ulaika sai aka nuna su da ismul ishara da ke nuna nesa. Ulaika ma shi ne ismul ishara, wannan kaɗin lil bu'd kenan, wato li uluwi manzilatihim, waɗancan mutanen da ke cikin kololuwar daraja su ne a'zamu daraja, su suka fi girman daraja min alladhina anfaqu, sama da waɗanda suka ciyar da dukiyarsu min ba'du bayan an buɗe Makka, wa qatalu, ko suka ce za su yi yaƙi bayan an buɗe Makka. Wannan alfatu ana nufin buɗe Makka duk da zance mafi inganci. Akwai malaman tafsirin da suke cewa abin da ake kira da alfatu a nan gurin shine sulhul hudaybiyya, tunda manzon Allah ya sa suna fatu, kuma shi ake nufi shi sulhul hudaybiyya cikin faɗin Allah ta'ala inna fatahna laka fathan mubina, kamar da muka karanta a tafsirin da ran kuma ta. Ba ma dai zance mafi inganci alfatu a nan ana nufin fatuhu Makka.
Lalle dukkan waɗanda suka ciyar da dukiya suka kuma yi yaƙi kafin a buɗe Makka sun fi girman daraja sai da wanda su ciyar babu su yi yaƙi ba sai bayan an buɗe Makka, ko da cikin sahabbai. Ma'ana ko da cikin sahabbai da sun yi tarayya su duka mutanen kirki ne, amma matsayin kowa daban. Matsayin Sayyidina Abubakar ya tsara matsayin Umar na biye da shi, sannan Usman na biye da shi, sannan Ali bin Abi Talib na biye da shi, sannan cikon shida wanda an haɗa sun zama mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna suna ciki. Sannan kuma ake tuna sannan sai aka shiga sun fi kowa daga ahlul Badar ne sannan sai wa sai saɓani ya shiga, wadan su sai ahlul bai'atir Ridwan, wadan su sai wanda suka je Uhud, wadan su sai wanda suka je sulhul Hudaybiyah. Haka sulhul Hudaybiyah da shine wadan suke ahlul bai'atir Ridwan. Ala kulli halin mutane darajojin su daban-daban suke a wurin Allah ta'ala, ko da sun yi tarayya wajen aiki. Za mu iya yin sallah ɗaya ni da kai a bayan liman ɗaya, adadin rakoyi ɗaya muke tare muka fara tare muka kare, amma ya kasance ka fi ni girman lada dan gwargwadon yadda ka tara hankalinka cikin sallah ɗin wajen fuskantar munajati da Ubangijinka, ni ban tara ba sai ka fi ni girman lada. Haka za mu iya kashe kuɗi daidai wa daidai, in ba da naira 100 kashe 100, ko an kashe 1000 kashe 1000 wajen wani aiki na musulunci, amma ka fi ni girman lada dan ka fi ni tsantsanta niyya, ka tsarkake niyyar ka kaɗai dan Allah. Ni kuma na yi ina son Allah ya ba ni lada, sannan ina son mutane ma su ce kai wani fa dan kokar ai ba dama. To kaga a nan gurin babu inda za a samu cikakken lada. Ga shi abin da muka ciyar ɗaya ne, darajar mu ta zama daban-daban. Da haka niyya ɗin nan tana da matuƙar muhimmanci. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowanne ɗaya daga cikin su da Allah masa alƙawalin al-husna. Abinda ake kira da al-husna ita ce aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji ta Allah zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم، يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم.
Ubangiji ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai bai ma Allah rance kyakkyawar rance? Abin nufi wa zai kashe dukiyarsa don neman yardan Allah ba don neman yabo daga wurin mutane ba, yayi wani gagarumin aiki da zai ciyar da musulunci gaba. Idan ya so fa yudha'ifahu lahu, Ubangiji kuma sai ya ninninka masa wannan abin da ya ciyar, tun daga ninki 2 ko ninki 10 har zuwa ninki 700 har zuwa ga samar 700, gwargwadon niyyarka, gwargwadon abin da kake. Wa lahu ajrun karim, sannan kuma Ubangiji ta'ala ya ba shi lada wanda yake mai girma. A nan Ubangiji shele yake tallata aljanna yake ga wanda yake so ya samu. Waye zai kashe dukiyarsa dan ayyukan alkhairi? Ana kashe dukiya, amma wajen ayyukan alkhairi ta iya yiwa yaso da dama muna kashe dukiyar mu kan ayyukan da ba na alkhairi. Sannan waɗansu ayyukan na alkhairi da muke kashe dukiyar mu a kai, wani lokacin ga abin da ya fi su lada ko aka fi bukatarsa, ko ne abin da ba shi ya fi lada ba ko ba shi ne aka fi buƙata ba. Yanzu alal misali, ka shiga duk inda GRA take a cikin arewacin Najeriya, tsawon a Maiduguri ne, tsawon a Kano ne, a Bauchi ne, a ina ne, za a ga gidaje na kasaita da attajirai. Kuma dukkan wanda ya yi gida sai kuma ya yi masallaci, kaga masallaci abin kirki. To amma na yi gida na yi masallaci, ma sai na maƙwabtaka da ni ya yi gida ya yi masallaci, makwabci na hagu ya yi gida ya yi masallaci, mu 10 kowa gidansa da masallaci. Dan Allah akwai buƙatar waɗannan masallacin da muka yi, amma ko don wannan masallaci kuɗi muka kashe, kuma da muka kashe kuɗi masallaci muka yi, kuma mun masa ado dukkan abin da ake buƙata. Wannan alamomi ne na tashin kiyama da suka tabbata. Za a ga an yi masallaci an ƙawata shi, amma ba a ba su ibada. Ka yi masallaci a gidan kuma suka kwana 40 ba ka gidan, ballantana a yi sallaci. Kai sati 2 ko kana Abuja ko kana Lagos ko kana Kwatano ko kana Hong Kong ko kana Ingila ko kana wata duniya daban, ba ma a ibada. Alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Hadisi ya tabbatar da haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan mutane da suka kashe kuɗi suka wannan masallaci, da me ya kamata su yi? Tunda dai a unguwa suke, duk gidajen duk rukuni da ya ƙunshi gidaje 20 ko ya ƙunshi gidaje 30, sai su haɗa ƙarfi da ƙarfi. Wani daga cikin su Ya yanko wani shafcecen fili daga cikin gidansa ya ce ni ga wannan na sa wa kasu fi sabilillah. Sauran wancan ya bayar, wancan ya bayar, sai zo su yi haɗaɗɗen masallaci a wajen wanda kowa zai tako ya. Kaga a nan gurin sun yi masallaci wanda aka samu cikakkiyar lada. Za a ba su ladan gina masallaci kuma a ba su ladan raya masallaci. Tunda aka yi kiran sallah sai na fito na je masallaci, cikin kiran sallah nan da aka yi na fito na tafi masallaci, kowane tako ɗaya za a ɗaukaka daraja ta, za a yafe mun zunubi. Haka manzon Allah bai da sannan kuma sauran jama'a za su ci more masallacin. Sannan bayan an yi masallacin daura da shi a waɗansu ajujuwa ko huɗu ko biyar islamiyya wanda za a karantar da matan unguwar ko yaran ku yan unguwar da suke karatun firamare da safe a makarantu na boko su zo da yamma su yi islamiyya, a samu malamai da za su karanta da su. Kaga an kowa ya yi amfani kenan. Amma kai gida kai masallaci, in kai gida masallaci, ya zan fito gidanka ni ya ga na da masallaci, ka zo ni kafa ba nake, ni ne masallaci ne, kai ma masallaci ne. Shine manzo Allah ke cewa za su gina su amma ba za su iya raya su. Alama ta sun kenan. Za su gina su amma ba za su iya raya su da ibada. To kaga a nan kuɗaɗen da ake kashewa a nan kaɗai, inda za a haɗa kai gidaje 10 su haɗu su yi masallaci ɗaya nasu wanda kowa ya zo, a tarbiyyanci yaran unguwar, a tarbiyyanci manyan unguwar, ana karatu, ana islamiyya, ana sallan jami'i, in ya kama ma ana juma'a, dan Allah mai wannan alkhairi. Saboda kai masallaci ɗaya ɗin a gidan ka wancan ba ya ɗaya guda ɗaya. Ku saba wa manzon Allah ko ku samu lada ba. Don kana yin abin da kake so ne ba abin da manzon Allah yake so ba, abin da dokar mutunci tsara maka kake so. To kaga a nan gurin ya kamata mu lura da irin waɗannan ayyuka. Sannan za mu ta kashe kuɗi wani lokaci ga abubuwa masu amfani da ya kamata mu. Zan zo to samari da muke da su marasa aiki ne a cikin garurukan mu ga sun yawa. Irin waɗanda ka iya ce musu wakudul fitina, wato makamashin fitina. Wanda a yanzu da ka je kayan shela a zo a yi ƙone ƙone za ka samu inda za su amsa maka. Ko mu taɓa ganin ka ba sai. Saboda me baya makaranta, baya da aikin yi, an sace kuɗaɗen sa karamar hukuma da jiha, an ƙyale su, an talautar da su, an talautar da mahaifa. Kuma babu wani tsari da muke da shi na abin da ake kira a takaful hukuma. Tsarin da federal government ta fito da shi na yayi gwamnati a alleviation duk ƙarya ne, har yanzu ba mu gan shi a ƙasa ba a zahirinsa. Da aka ce da kare ana biki a gidan ku sun ce ne kun gani a ƙasa inda kuke ne. Ma'ana har yanzu abin tsari ne a rubuce ba a gan shi a sarari ya kan kama ba. To wani attajiri ya bugi ƙirji ya buɗe wata cibiya ta koyon sana'a, a ce samari 10 kaɗai za a ɗauka, guda 3 koya musu aikin kafinta, guda 3 aiki koya musu aikin lantarki, guda 3 aikin da shafi gyaran famfo. Kaɗai wannan idan kai ka raya mutum 10, ko mutum 10 kafin gidaje 10 kuke da zai. Kuma ka rage wa al'ummar musulmi zunzurutun marasa aikin yi da ke zaune. Idan muna haka ba za mu ga sace sace sun yawa a ƙasashen, ba za mu ga yawan fashi da makami ba, amma ba mu son mu haka. Ga makarantu ne tsakanin makarantun boko da makarantun allo ba bambanci. Kawai illa iyaka wannan an rubuta ta boko ce an yi kayan, wannan kuma an bari ta allo ce babu wani abin nan sayan da to amma idan ka shiga wahalar da ɗan makarantar boko yake ciki, ɗan makarantar allo, ɗan makarantar allo ne zai ke cin kallo, ɗan makarantar boko ko sai dai ci kwai da safe. Idan an yi masa doya yayi zanga zanga, don me za a dafa doya ko don me za a yi ko ba. Yaso nawa ne wanda suka sakandare a cikin shekaru 20 da suka wuce suka saki principal dan an dafa musu ba. To a yanzu ɗan zo yara suke nema sai rasa a bodi. Amma an zo sai da an zagaye makaranta da kasuwar katanga, ƙarshe dole kuma sai yara sun fita da bokiti ko kilomita 2, 3, 4, 5 ɗin su neman ruwan da za su yi alwala da shi. To wani attajiri zai gina wani masallaci mara ma'ana, wannan kuɗin masallacin ka haɗa da na wani da wani ku je ku gina ƙofar mana cikin waɗannan makarantu. Ya'yan waye suke karatu su ga ya mu ladan da zaka samu Allah ne kawai sai ya kasa. Kawai a ce ka ce ruwan da kace ka buɗe ɗin nan a ce kawai ba sha ba, alwala kaɗai za a yi da shi, wallahi ba ne ba za ka samu ba. Wanka kaɗai za a yi da shi, ballantana za a sha, za a yi wanka, za a yi wala, za a yi wanki, za a yi menene, kuma yara ɗin su samu ɗan abin da zai tallafa rayuwar su ilimin su inganta. Amma gwamnati ta ki a tambaye sun ki, sai dai mu takarar wa ya fi doguwar katanga a gidan, shi ne kawai magana, wa ya fi mota, wa ya fi adadin kaza, wa ya fi adadin kaza, mu yi ta ɓata kan mu lokaci cikin abin da babu lada in ma ba zunubi. To balantana babu tabbacin babu zunubi cikin alfahari da dukiya, cikin takama da man zallabi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai bai wa Allah kyakkyawar rance a cikin. Ga gidajen kurkuku na a garin Maiduguri, ka rasa ka ga gidan kurkuku a cikin garin Maiduguri a ce ba masallaci ginin ne tsayayye. Tun yaushe muke tsara akan wannan shekara 4 ko 5, ba wani attajiri da yake da takawa ko tsoron Allah zai je gina a can gurin, amma kila in ya gina a kurkuku ba wanda zai gani ɗan kurkuku za su sallah. Amma ya gina a gidansa ga doguwar katanga, ga doguwar asumiya, ya samu kuma lantarki nan bulo nan yalo nan wani ne kawo hankali daga nesa za a gani wani abu. Ya kamata mu ji tsoron Allah.
Ya kuri wani lokacin muna faɗa da zafi zafi haka saboda malaman ku ba sa iya faɗa muku, da sun ne saboda ba sun faɗa ba. Su suna faɗa muku ne abin da kuke so. To mu kuma abin da muke so mene da Allah ke so. Ko muna faɗa ne ba dan muna kyashin wane ko bakin cikin dukiyar wane ko jin haushin wane ko abinci ga wane ba. Allah ya sani wallahi ba wannan ne a gaban ba. Wanda in kana so ka fika shi har sai ka shigo mota da Kano kilomita 100 kusan shida ka zo da gurin nan da yake sun yana mutu. Ka tsaya kan mana ga mutane da yawa da kuma da wuri na su population. Wasu mutane daga nan da yawa ba ko ina. Ba ma magana ce ta gaskiya. Saboda haka ya kamata attajiran mu su ji tsoron Allah. Ka yi abin da ya kamata ba ya abin da kai kake so. Ka yi abin da doka ta ɗora maka ta addinin musulunci ba abin da kai kake sha'awa a zuciyarka. Dan ladan kake so a wajen Allah. Yawma tara mu'minina wal mu'minat, za a samu wannan ladan da aka ce walau ajrun karim. Yawma tara mu'minina wal mu'minat, ranar da za ka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su na tashi a gaban su da kuma daman su. A gaban su za ka ga goshin su ga haske, a hannayen su na dama ga haske. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisin da hakimin mai taburi ya rubuto, yake kowanne yana samun haske ne gwargwadon aikin. Akwai wanda za ga hasken da za a ba shi kamar katon dutse, haka hasken zai suka gaban. Akwai wanda za a ga hasken sa bai kai haka ba, akwai wanda hasken sa ya ce kamar kan babban dan yatsa ne yake kama da fitila, yana kama yana mutuwa, yana kama yana mutuwa, saboda ya kasance aikin sa kenan. Hasken an kama sai ya dan yi tafiya ya tafiya sai ya mutu sai ya tsira. Ya dan shiga matsala kenan. Sannan sai dan kamawa, da haka da haka da ya zo samu yayi. Haka manzo Allah bai rasu. Bushrakum al-yawma, za a ce da su albishrin ku a yau ɗin nan. Bisharar da ake muku da ita jannatu su kuke aljanna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ko lamuna gudana ƙarƙashin gidajenta kuma za ku dawo cikin ta. Zalika huwa al-fawz al-azim, wannan ko shine wato rabo wanda yake ne. Zalika
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Tunatar da su yawma yaqulu munafiquna, ranar da munafikai maza wal munafiqatu da munafikai mata za ka ji suna cewa lil ladina amanu, za su ce waɗanda suka yi imani, unzuruna naktabis min nurikum, ku dan jira mu mana mu dan balgaci wani abu na cikin hasken ku, mu dan tsofano wani abu na haske. Saboda an tashi mummunai maza da mata suna cikin haske, baina yadihim wa bi aymani, su ku munafikai suna cikin duhu. Sai ce unzuruna, lafazin unzuruna ne ku dan jira mu. Wadan suka ga unzuruna ma'ana ku dan kalle mu mana, kila a sakamakon in mun haɗa fuska da ku kuma fuskar mu ta yi kyalle, naktabi wato mun dan kirki wani abu, ma dan tsofano wani abu na kyallin fuska ko haske, shine unzuruna naktabi min nuri. Kila sai a ce da su irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma bayan ku ku je ku nemo haske. To waɗansu malamai suka ce an ce ku koma bayan ku, ma'ana ga haske can a baya, kamar ga wani can a baya za su. Waɗansu suka ce ku koma bayan ku ana nufin ku dawo duniya, su ma daga duniya ne suka zo da a can suka yi imani, a can suka yi ayyuka na gari, ko kuma a can da ku imani da yake da gari, dan ku koma can ku je. To kowanne dai aka faɗa musu, an faɗa musu shine dan a yi musu gatse, ba a yi musu ingili, ba wai dai in sun juya za su samu hasken ba. Irji'u wara'akum faltamisu Nura, su kuma sai su juya, fa duri ba bainahum, jiya yake da ruwa, fa duri ba bainahum bisur, sai a sa wata katanga a tsakiyar sai daga mummune a nan ga kuma munafikai a can gefe. Wannan katanga da za a sa a tsakanin su, lahu babun, yana da wata irin ƙofa, Batinuhu daga ciki fihi rahma, a nan rahama take, wato ɓangaren da mummune suke kenan. Wa zahiruhu daga bayan katangar kuwa inda kafirai suke min qibalihi al'azab, wato a nan ne inda wato ainihin azabar. Wannan katanga ita ce hijab da aka ambata cikin suratul Araf, wa bainahuma hijab wa 'ala al-a'raf rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nada ashabul janna an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Ita ce dai surun, wato sur a nan gurin sun kuma hijab, wato za a katangance, a sanya shamaki, a sanya wata ganuwa tsakanin munafikai da kuma mummuni. Mummuni na cikin rama, munafikai daga nan baya suna cikin azaba. Allah ya yunadunahum, to su munafikan suna ta kiran mummunai, alam nakum ma'akum, sun ba mu kasance tare ku ba gidan duniya, unguwa ɗaya yake, wani lokacin mai masallaci ɗaya nake sallah, muna waɗansu ayyuka tare, muna mutuntuka da juna. Qalu bala, ku ce eh ba ku kasance tare da mu ba, ko kuma eh kun kasance tare da mu a gidan duniya, unguwa ɗaya, ko muna waɗansu ayyuka na ibada tare. Walakinnakum, amma ku fatantum an kun halakar da kawunan, domin alfitna ɗaya daga cikin ma'anonin ta shine halaka ko fata. Fatantum anfusakum, ku riga kun halakar da kawunan ku, yadda kuka yi imanin baka amma ku yi imanin zuciya. Da baki kuke cewa nashhadu innaka la rasulullahi, amma cikin zuciya kare kuke. La ta fatantum anfusakum wa tarabbastum, asali ma kun rinka yi mana dako na wata musiba ta same mu, shi ne tarabbastum. Kullum zaman da ake yi tsammanin kuke gobe ko jibi za a gama da mu, idan ya so ku huta. Dama kun shiga cikin mu kun saje don jin tsoron mu, amma kuna ganin idan kafirai sun ci nasara akan mu za su haɗe tare da su, shine wa tarabbasu. An gane ku? To min al-a'rab man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, wato yatarabbasuna bina ad-dawa'ir, suna mana jiran wata musiba ta same mu idan ya so su. Har kullum wanda baya son addinin musulunci in ya kada mu da addinin musulunci kawai yana tafiya tare da kai dan yana maka kara, amma jira yake wata rana wata musiba ta gace, ai dama mun faɗa masa bai ji ba ne ba, ai dama mun faɗa, ai dama yadda ya wuce ya uwa da makarbiya, ai dama, ai dama. To har kullum wanda bai damu da addini baya son ya wanda ya damu, wanda baya kula da addini baya son ya ga mai kulawa da shi. Kullum abokanan adawar juna ne, saboda tsarin suka su da ɗaya ba ne. Wannan zuciyarsa a shirye take ta karɓi bakuncin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Wancan zuciyarsa ba wannan ba ne, magana tattalin arziki, maganar siyasa, maganar ƙwallo, maganar basketball, maganar shirme, maganar kowane abu ya yarda da shi, kuma ya yarda a wasan abin da zai ɗauke masa cewa, amma banda Allah ya ce annabi. Gani yake an ce Allah ya ce annabi ya ce an hana shi ko da an ce mutu ka dama ba Allah mutu ya kar ka bi shi, ka ji ka gani me zai faru. Kuma da baka bi shi ba kuma sai ka riga shi ne. Kuma su Fir'auna sun riga ka, me suka riga ta ga tarihin sunan cikin Alƙur'ani. Adawa da Samudawa sun riga ka. Fa tilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fa tilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu al-warithin. Haka Allah ya ga gidajen manyan azzalimai da suka wuce, an rusa su, an dammara su, ga kufai ɗin gidansu nan, ga tangwayen gidajen su nan har yanzu bayan shuɗin su bayan da zana shi. Sai kai zaka dawo kuma idan ka ce ko ba za ka yi addini ba to sai ka ne. Wannan shine abin da tambayar da ya kamata ka yi. Dole dai da wanda ya addini da wanda ya shuke duk dai za a zo mutuwa na nan kuma tsufa na nan. Za ka ga lokacin da kana son ka more, kana son ka yi wasanni, kana son ka shakata, ga kuɗin wasan, ga filin wasan, amma ba lafiya. Domin da shekarunka sun hau, to kuma komai sai ya hau. Shekaru sun hau, jini ya hau, siga ya hau, komai ya yi hawa ke na mallaka har sai ka tafi kabari ba yadda ka iya kuma. Ka kashe kuɗin a gida, ka kashe kuɗin a waje, ba ka isa ka dawo da jinin ba ya zo mun normal yadda yake, sai dai ɗan dawo ka ɗan ka huta a jima ya sake hawa. Sigan ba ka isa ka dawo da shi ba, sai dai ɗan dawo kaɗan a jima ya sake hawa, saboda komai ya hau. Ka san ko babu yadda za a yi fa ido ya mutu kulli ya tafi, ba yadda za a yi ka tsufa wani kama kame ya dawo maka da yarintarka, ka riga ka tafi. To ashe tun kafin ka kai shekarun tsufa sai ka yi imani, sai ka yi aiki na gari. Walakin lakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum, kuma kun yi shakka game da kiyama. Abinda ake faɗa ku ba ku da yaƙini. Domin kuke gaske ne ba za ta kiyama, gaske ne akwai wuri mai suna aljanna da za a yi ni'ima ga masu imani, shin gaske ne akwai wuri mai suna wuta wai yanzu idan mun yi sako za a yi mana azaba? Shakka kuke game da wannan. Wa zarratkum al-amani, gurace gurace suka sha kan zan yi kaza, zan gina kaza, zan yi gida a Abuja, zan yi gida a London, zan yi gida a America, a zan sai sabuwar mota, a zan yi kaza, zan tsaya zaɓe, zan yi.
Lokaci na kaza zan yi tazarci, zan yi duk ba shi ba ne ba. Gurace ajanda ce kowa ya sa a gaban sa babu iya. Yanzu duk mazaɓar da suke kansila ɗaya, insha Allah za ga kansiloli 15 na so su takara da kansila ɗaya ɗin nan a zaɓen mai zuwa, saboda kowa ya kansiloli sun samu kuɗi a nan. Ashe yanzu ko kasuwa sai mu rufe kawai in shiga kansila a nan kasuwa. Duk inda za ka da kasuwa ne na local government ke da ɗan takara ɗaya, yanzu a kwanta a ƙarƙashin ƙasa yana da ƴan takara 10 ko 15. Gorafe gorafe suka ne duk muna ta hayaniya, wannan na sai tafi Abuja, wannan sai kaza, amma kowa yake yin addini, kowa yake tsayawa ya ibada yake kamata, kowa yake kallon musulunci ya gyara shi bai kamata. Garratkum al-amani hatta ja'a amrullah, har al'amarin Allah ya zo, mutuwa ta zo. Wa gharrakum billahi gharur, mai rudi ya ruɗe ku mutu da ku Allah, mai rudi kuma shine shaitan, ya ruɗe ku mutu da ku Ubangiji. Inna wa'da Allahi al-haq fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wa la yaghurrannakum billahi al-gharur, shine da iblis. Yalla ce
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Falyo gona da Kano kan kaza dan a fanke ka, la yu'khadhu min fidya, ko munafikai a yau ba za a karɓi fidiya fansa daga hannun ba, wala min allazina kafaru, haka ba za a karɓa daga hannun kafirai ba. Ma'awakum an-nar, makomarku ke wuta, hiya maulakum, ita ce majibinciyar lamarin, ita ce makomarku, mazaunarku, wa bi'sal masir, tur da makoma in ta zanto ita ce wuta jahannam. Ranar da manzon Allah ya bayyana cikin hadisi cewa ba za a tara wa mutum dukiyar duniya gaba ɗaya da fatan kwatin ta tare da ita a baya, kuma a ce to ya bayar da wannan dukiyar don ya fanshi kanshi daga azaba, ya yadda ya bayar. Ubangiji ya tambaye shi, ka yadda ka bayar da dukkan dukiyar duniya da kuɗin ka tare da ita ma a fanshi ka daga azaba? Ya ce na yadda ya Ubangiji. Ko Ubangiji ya ƙarya kuke, ba za ka karɓa. Na nemi abin da bai kai wannan ba girma daga wajen kai. Kalmar shahada tare da kiyaye dokokin ta ciki. Saboda haka sai a ce duk girman a ranar tashin kiyama ko ba maganar girma ko maganar waye imani. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Jannatul firdaus wannan kuma al-iman shine certificate al-iman wal amal salih. Innal ladina amanu wa amilus salihati, aka ce alladina ko suna ba fada ba, aka ismul mawsul wanda sai ga ne min sai ga umum. Dukkan wanda ya kusanta da imani da aiki na gari shine zai dace da sallatin.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Alam ya'ni lil ladina amanu, shin lokaci bai riga yayi ba ne ga waɗanda suka yi imani an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su tsorata su firgita dan saboda suna Allah, wa ma nazala min al-haqqi, kuma zukatansu su firgita su tuna su razana saboda abin da yake sauka na gaskiya. Lokacin hakan bai yi ba ne ga mummunai, shine alam ya'ani, asalin fi'ili ne na ana ya'ani, ana fi'ili madi, ya'ani wato fi'ili mudari din kenan. Sannan akan ce ana fi'ili madi, ya'inu fi'ili mudari. An fahimta ko? Mazarin kalmar shine ina da Allah ya ce a can da yake cewa kar ku zauna a gidan annabi, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina. Wannan ina din shine masdari na ana ya'ani. Ina fata an fahimta. Alam ya'ani mukan ce kuma al'an an al-awan a larabci, ma'ana lokaci yayi shine an al-awan. Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum, shi lokaci bai riga yayi ba ne ba, wato mutum sai shiga cikin lam ya'ani, wanda ya'ani din fi'il mudari ne, lam ta shiga cikin sa. To doka ta fi'il mudari a wurin malaman nahwu shine idan lam Ta shiga cikin sa, tuhawwiluhu min mudara'atihi ila madawiyyati, sai ta canja shi daga mudari'i sai zuwa mai madi. Ka'idan kenan, in dai fi'ili mudari'i lam ta shiga cikin sa ta canja shi daga mudari'i ya zama ma'anarsa madi ne, mudari'un lafzan lakinnahu madin ma'ana. To sai zan to jumla ce lam ya'ani, wato kamar lokaci bai ba, sai aka shigar da hamzatul istifhami a lam ya'ani wanda yake istifhamul inkari ne, to haka sai zan to shi ma nafi ne min haisu huwa. To can ga nafi, nan ga nafi, ka'ida suka ce nafi nafi isbat. Karshe shine dai amal awami lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ita ce natija ta ƙarshe bayan duk kayan wasan falsafa na hawiya din, wato abin da zaka samu na natija nihaiya, amal awami, lokaci yayi fa, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, wato ainihin zukatansu su tsorata saboda ambaton Allah, saboda karatun Alqur'ani mai girma. To ya za ka ji karatun Qur'ani zuciyarka ta razana? Sai in kana fahimtar ma'ana, sai kuma in kana tadabburi. Inna al-mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, wato zadatuhum imanin ka gani, wato suna ƙara musu imani. To in mutum ba ya tadabburi, ya za imani ya karu? Wala yakunu kal ladina utul kitaba min qablu, kasu zanto kamar irin wanda aka ba su littafi a da, fa tala alaihim al-amadu, sai lokaci ya musu tsawo tsakanin saukar littafin, tsakanin mutuwar annabin da zai da littafin da kuma abin da ya biyo bayan shekaru, sai aka samu lokaci mai tsawo. Fa kasat qulubuhum, sun zuka kan suka je kai Yahudawa ke, wa kathirun minhum fasiqun, da haka da yawan su. Wato abin da ya faru shine su Yahudawa da manzon su ya zo ya karantar da su, mutane na cikin garewa, manzon ma yana cikin su, imanin nasu na sama sama. To balantana aka ce ya tafi, to sai aka sa zai tashi ya faɗaka. Inda al'ummar Annabi Muhammad ta sabon banda sauran al'ummomi kenan, bayan ya shuɗe sai cikin mabiyansa kuma aka samu masu faɗakar. Ko manzon Allah ce ba zai gushe ba a farkon a cikin kowace shekara 100 tarihin musulunci sai an samu man yujaddidu li hadhihi al-ummati amr dini, sai an samu wanda ya jaddadawa al'ummar musulunci al'amarin addini cikin kowace shekara. Kila mujaddidin nan ya zanto ɗaya ne, kila ya zanto su biyu ne, kila ya zanto su uku, amma za a samu wanda ya jaddada addini. Kila ya zanto mai ƙarfin mulki ne, kila ya zanto malami ne da addini, kila ya zanto wani ne zai ɗauki takobin jihadi ya ce sai an dawo da martaban musulunci. Amma dai Allah ya alƙawari a kowace shekara 100 sai an samu. To da aka bi tarihi ko sai aka ta samu ga sunan daban-daban har zuwa kan mujaddidi Usman dan Fodio. Kowa san sun jaddada addini, sun yaɗa kalmar Allah a ganta. To inda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bambanci da sauran, dadewar zamani baya ta ƙarasa, inda manzo Allah ya ce ba za a gusu ba cikin wannan al'umma ana samun wata ta'ifa alal haqqi mansura, wata ƙungiya ko tawaga ta jama'a da za su tsaya kan gaskiya, la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum hatta yati amrun. Dan mutum ya saba musu bai dame su, dan mutum ya kiɗa mutum su bai dame su, ba za su ci ba. Ba za a rasa ba cikin al'umma, sai su zama ƴan kaɗan, wata rana su yawa, wata rana su zama kaɗan, amma ba za a rasa. Kar ku zanto kamar Yahudu waɗanda lokaci ya tsawo fa kafar qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. I'lamu, ku sani cewa anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mawtiha, Ubangiji na rayar da kasa bayan mutuwa ta, ma'ana bayan ta kekashe sakamakon zuwan rani, sai kuma da mana Allah ya rayar da ita. Qad bayyana lakum al-ayati la'allakum taqilun, hakika mun bayyana muku ayoyi dan ku zanto masu hankaltar abin da ake faɗa.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون.
Wa rusuli wa
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Innal musaddiqina wal musaddiqat, lalle masu gaskata Allah da manzansa cikin maza da kuma masu yin hakan cikin mata, wa aqradu Allah qardan hasana, Da waɗanda suka baiwa Allah kyakkyawar rance, suka ciyar da dukiya a inda ake buƙata. Wurin da ake buƙatar ruwan sha, a madadin su gina mutane masallaci, sai suka yi ruwan, sai suka yi rijiya ko suka yi bohol dan mutane su samu ruwan sha. Inda ake buƙatar islamiyya, inda akwai masallaci sai suka yi islamiyya. Inda masallaci ake buƙata sai suka yi. Inda yara ake buƙata samarin wajen a nema musu aiki, sai ba su gina masallacin ba, ba su gina islamiyyan ba, dan akwai yanzu yara ne ba su da aiki, yara ne ba su da sana'a, sai suka ɗauka suka taimaka musu. Ta kowane irin hanyar taimakawa. Aqradullah qardan hasana. Irin waɗannan mutane yudha'afu lahum, Allah zai ninninka musu sakamakon, za a ninninka musu, wa lahum ajrun karim, kuma suna da lada wanda yake mai girma a gobe kiyama. Wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzannin Allah, imani na hakika, ulaika hum siddiqun, irin waɗannan su ne masu siddiqun ne kamar cikin Allah. Wa shuhada'u inda rabbihim, kuma su ne waɗanda suke shuhada a wurin Ubangiji, wato waɗanda za su ba da shaida akan sauran mutane. Ma'ana aikinsu da maganganunsu na ba da shaida akan zamanin da suke ciki cewa zamani ne da ba a rasa alkhairi ba. Shine ash-shuhada inda rabbihim. Wallazina lahum ajruhum wa nuruhum, kuma suna da lada a wurin Ubangiji, kuma suna da haske da za su tashi suna kyalli a cikin ranar tashin kiyama. Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce ma Allah kuma suka karyata ayoyin mu, ulaika ashabul jahim, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta. Allah ya tsare mu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ilamu, ku sani ya ku mutane, annamal hayatud dunya, wanda kadai ita rayuwar duniya, la'ibun, abu ne na wasa, wa lahawun, da kuma abin da ke ɗauke hankali. Sukan ce la'ib wasa na yara, kasan wasa na yara ba su da tabbas. Yanzu yanzu nan za a zo a haɗu a ce wani ne sarki, wani ne wazirinsa, wani ne galadima, wani ne zanna, da an jima kuma ga ana kutuko. Kaga babu tabbas. Kaga ba sarkin gaske ba ne ba. Sarki ne da yake da doki amma dokin kara, kaga babu gaskiya. To haka duniya take, ba abin da yake gaskiya. Duk benaye da kake gani, da gidaje da kake gani, da motoci da kake gani, duk ba gaske ba ne ba. Dan ko zai shuɗe, dan ba da goma za a yi ba. Kuma a yau idan duniya ta naɗa ka, da wani da kunta kuke ba kai ba ne ba. Ibn al-Qayyim ya ce kamra'atun dayu la tarda bi zawjin wahid. Yake cewa kamra'atun baghi, wato kamar mace ce wadda take karuwa, la tarda bi zawjin wahid, ba ta yarda da mutum ɗaya. A yau in ta kanan mace ta ce kai ne, da an jima sun za a ganta da wani ne ba kai ba. To haka duniya take. Yau ka hau mulki, gobe kuma da yanzu an zo an rantsar da kai, wata rana kuma sai ka sauka sai a rantsar da wani kai wa wani hannun goma. Da kai kafi kowa kaza, yanzu kuma ka zanto ba kai kafi kowa kaza. Da kana mallakar kaza, kuma ba ka mallakar kaza. To haka duniya take. La'ibin kamar wasa ne na yara, lahawun irin suka ce wasa irin na samari, almurahiqun, wanda ba su kai balaga ba. Wato abu ne da ake dan a ɗauke wa juna kewa, dan kawai ya kasance an samu wani abu da za a cike lokacin an rasa mai za a yi, amma kaga ba tabbas ba ne. Wa zinatu, kuma wani ɗan kaya ne na ado, wa tafakhurun bainakum, da kuma abin yin juna alfahari tsakanin, wa takasurun fil amwali, da yawan nunawa yawan dukiya, wal aulad, da kuma ya'ya. Kana lissafin yanzu ina jin jari na kuma wani lissafin yanzu ya fi ka. To kuma ana ta gudu da juna, ya ake gudu da juna? Ya canza mota a shekara, waye bai canza mota ba? Waye da yake zuwa kamar cikin Ramadana, waye kuma ake gani yanzu da ya daina zuwa? Waye da in zai tafi zai tafi da ƴan rakiya muridai masu masa fadanci a ne ko ta kalma nan a wannan guda biyar ko shida, waye yanzu kuma ya koma shi sai yake tafiya? Duk haka ake, ba haka ba ne ba? Wallahi ko mun ko mun so haka. Rayuwa haka take, wani ya saba wai duk Lamaran sai ya tafi umara. Saboda ko da kuɗi ko babu sai ya ci bashin banki ya tafi. Dan saboda kai a ce wani kuma ne yana kasa. To waye yake sama ko da kasa yake. Wai dan kana ce ka gane wani ko gane wani ya cika. Wani ana kasa bana ba tashi da sai shi bashin banki sai shi bashin banki sai canja mota, sai shi bashin banki sai ya kaza. Haka kawai. Wani kuma zai irin kyautar da ya gida kan kuka ke. Da abin kenan ya bayar ƙarfin hali tunda ya saba yi, ya je gida ya tsaya ya hawaye. Takafurun fil amwali wal aulad. Yawan nuna wa juna yawan dukiya da kuma yawan yaya. Ubangiji ta'ala ya kasanta sai ce kamar su ghaythun a'jaba al-kuffara nabatu. Misalin duniya kamar ruwan sama ne, shine ghayth. Musamman ana kiran ruwan sama da suna ghayth idan ya zo ne bayan an yi fari. To sai a sa masa suna ghayth saboda ya kawo agaji kenan. Wa huwa allazi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Kai kun dole kamar sannan sai an gane ko? Kamar su ghayth kamar ruwan sama ne a'jaba al-kuffara nabatuhu, wanda tsirin sa ya burge manoma. Abinda ake nufi al-kuffar a nan ba wai kafirai ba, manoma. Saboda asalin al-kufr din a larabci shine as-satru, lulluɓe abu. Manomi ba yana lulluɓe irin cikin kasa ba, yana ɗoye shi da kasa ba, to sai a ce al-kafir kenan. Bi ma'ana allazi yasturu al-bazra fil ardi, wanda yake fitirce ƙwaya ko iri a cikin kasa shine al-kafir a larabci ba kadai, amma an kuma islami a cikin al-kafir kowa ya kowa san da yake ne. To kaga al-kuffar ya zama cikin su kenan, manoma. Manoma lokacin da suka je suka binne irin shuka ya fito ya banya, ba za ka yana burge su ba. Ruwa ya sauka, an yi ruwa da gari mai yawa. Ka fita yau gewaya irin bayan la'asar ɗin ka kalli gonar ka kore shar, a gaban kufar da ba su kenan. Ana nan ne zai faru umma yahi, sannan sai wannan shuka ta zo ta bushe inda mana ta fatarahu musfarran, sai ga daga launin ta na kore ta koma rawaya ruwan tsorowa yalo, sai fatarahu musfarran sun mai kunu hutama, sannan da ƙarshe zama karmami ya rubuddige cikin ƙasa. To haka duniya duk abin da ya farko zai kai. Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata minha tarku ma fiha. La dar lil mawt, la dar lil mar'i ba'da al mawt yaskunuha illa allati kana qabla al mawt yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Hakan ne hikima ce. Annafsu tabki ala dunya, zuciya tana kuka tana damuwa akan ta rasa wani abu na duniya. Wa qad alimat, alhalin ko zuciya ta sani anna salamata minha tarku ma fiha, warakar ka cikin duniya to ne ka shiga da kai shi kenan ka huta. Amma in ka ce za ka shiga da ita kana cikin wahala, sai kai ta samu kai ta samu ba ka godiya ga Allah. Manzo Allah ce kamar wanda yake tafi yana tafi baya tafi, haka mutum yake ba da godiya ga Allah. La dara lil mau'i ba'da al mawt yaskuna, bayan mutuwar mutum ba wani gida da zai zauna illa allati kana qabla al-maut yabniha, sai gidan da yake ginawa lokacin da yake dare. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan ya gina gidan da gulo na gari da siminti na gari yayi komai taba maskanuha, to gida zai kyau. Ma'ana imani ayyuka na gari sabbi. Wa in banaha bi sharrin, in ya gina da gulo din tubalin toka, kaga khaba baniha, dole gine ne. Da haka a cikin kabarinka abin da kai cikin rayuwarka shi za a mu'amalance ka da shi cikin kabarinka. Da haka ya kamata mu kiyaye. Wa fil akhirati azabun shadid, Allah ya kuma akwai azaba mai tsanani. Wa maghfiratun min Allah wa Ridwan, akwai kuma gafara daga wurin Ubangiji, akwai kuma yardar Allah ga wanda ya imani aiki da wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ku da kuke ji da gani ba komai bace ba illa mata'ul ghurur, fa sai abu wanda yake mai rudi kai zai rude ka. In ka ƙyale yayi sai ai yayin ya wuce. Baka matsa kanka ba ka ce sai ka nemi kuɗin sata ko na rashawa ko na cin hanci ko ma dan ayi yayi kar dan kada sa'anni su tsere ka. Ka ƙyale su da kansu za su yi yayi kuma yayin zai yi. Kana nan da ranka sai ayi yayi 10 babu ɗaya wanda yi yayi 10 ɗin ka tambaye yayi ne da yayin da aka ya kasa kuma abin da ya ba. Bayan lokacin da ake yayin ya tayar da hankalinka. Wato mun da kuma mutuwa, mun da kuma makomar mutuwa, kowa ya riga sun cewa dole, kuma kowa ya san zaman da yake, kuma ya san duniya zama ne mai ruɗi, ya san ba da tabbata cikin tsufa mutuwa. In kun ƙyale ka da waɗannan kaɗai an tayar maka da hankali. Kai yanzu duniyar nan a ce an ɗauke mutuwa amma tsufa na nan. Me ya tsammanin ka? Idan ka tsufa za ka daina cin suga, za ka daina cin gishiri, za ka daina cin kaza, za ka daina cin kaza, duk abin da jama'a ke cin daɗi babu ka daina ci.
Balangu ka daina ci, kilishi ka daina motsa shi da haƙorin ka yadda kake so. Yanzu goro sai an danda maka kafin ka ko menene a ce kaza ka ce Allah ba na son kaza. Mutumin da yake karye kumallo da wainar da ke kaza suka zama cewa akwai dan wake, ma'ana zafi ya zafi, wane da wane, wani lemon tsami, wani kunun tsamiya, wani wane ne, yana neman dai abubuwa kanana kanana abokanan tafiya. An ga ya kare. Shawara shine sai mu yi sulhu tsakaninmu da Ubangiji. Abin nufi mu yi imani, mu gyara imani, mu gyara aiki na gari. Ita mutuwa dole, tun da muka san akwai ta, ba mu shakkar aukuwarta, sai mu daina faɗin halinta. Yan uwa, mu yi tattalin ta tun rai bai kai ga tawaka ba. Tattalin ka kiyaye haddi, wato kiyaye dokar Allah ke. Zuciya ta yi ijtihadi, wato zuciya ta yi ƙoƙari, sai da koyi a bar fasadi a zahiri da kuma a ɓoye a daina aiki na ƙarfi. Har akwai ga biyan maradi, wato har akwai ga biyan buƙata, ba sai an san lafiya ba. Wa man hayatu dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace ba ce wani abu wanda yake maruɗi wanda ke ruɗan mutane. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
An ga shi dukkan mutuncin dan wanka musulmi. Abin da ya faru ba da niyya ba sai ka nema.